Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Jagoran sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar a cikin daren jiya da ke matsayin wato jajibirin bikin cika shekaru 63 da samun 'yancin kan wannan ƙasa, wato bikin da aka gudanar za a gudanar a yau Alhamis. A cikin jawabin sa, Janar Tchiani ya taɓo batutuwa da dama da suka hada da dalilan da suka sa sojoji kifar da gwamnatin farar hular jamhuriyar Nijar. Daga Yamai, Baro Arzika ya haɗo mana rahoto.
C'est à notre corps défendant que nous avons dû intervenir.
Ya ce dole ne gare mu mu ɗau matakin hamɓarar da gwamnatin da ta gabata, ganin yadda ta kasa ɗaukar ƙwararan matakan shawo kan matsalolin tsaron da ƙasar ta Nijar ke fuskanta tsawon shekaru da dama, ga matsalar cin hanci da rashawa da ta yi katutu a cikin ƙasa, ga taɓargaza iri-iri ba tare da an hukunta masu yin ta ba, ga kuma rugujewar tsarin ilimi, kiwon lafiya da sauran matsaloli da dama. Shugaban ƙasar na Nijar ya ce abin alfahari sojojin sun yi wannan juyin mulkin ne salin alin ba tare da zubar da jini ba, sannan kuma babu wani cin zarafin da aka yi ma tsofin magabata biyo bayan juyin mulkin. Tsammanin za a samu baraka tsakanin sojojin da sauran jami'an tsaro, amma Allah da ikonsa hakan bata samu ba. Shugaba Janar Tchiani Abdurrahman ya ce ba wai 'yan Nijar bane suka kalubalanci juyin mulkin, a'a, ƙalubale ya zo ne daga waje, inda wasu ƙasashen da ke dafa ma Nijar ta fannin yaƙin da take yi da ta'addanci a cikin gaggawa suka ɗau matakan dakatar da duk wata hulɗa da ƙasar Nijar. Sannan wata ƙasar ma har barazanar kai ma Nijar hari ta yi da ƙarfin soja bisa hujjar kare 'yan ƙasarta da kuma dukiyoyinsu. Da ya taɓo magana sai da yawo da UEMOA, shugaba Abdurrahman Tchiani ya nuna takaicinsa ganin yadda suka ɗau munanan matakai a cikin gaggawa, ba shawara, ba neman tattaunawa, a hana ma Nijar damar amfani da kuɗaɗe da kadarorinta na waje, har ma a ce za a kai mata hari da ƙarfin soja. A nan shugaban ƙasar na Nijar, Janar Tchiani Abdurrahman, ya ce majalisar koli ta soja CNSP ta yi watsi kwata-kwata da takunkuman da aka sama ƙasar ta Nijar, kuma ba za ta taɓa amincewa da barazana kowace iri ba ce.
Refuse de céder à toute menace et d'où qu'elle vienne.
A ɗaya ɓangaren kuma, 'yan asalin ƙasashen yankin ECOWAS da ke zaune a jamhuriyar Nijar sun fitar da wata sanarwar inda suka buƙaci ɓangarorin da ke wato da ruwa da tsaki a wannan juyin mulki da kuma 'yan siyasa da a koma teburin tattauna domin ganin cewa an fitar da Nijar da cikin ƙangin da take ciki. Sun yi wannan gargaɗi ne a cikin wata sanarwar da suka fitar jiya Laraba a birnin Yamai. Ga ɗaya daga cikin wato kakakinsu, Tijjani Ayiki.
Tashin hankalin da ake so a kawo cikin Niger shine muke so a samu a sasanta shi, saboda abin da ake yi da ƙarfi bai kawo zaman lahiya, bai kawo kwanciyar hankali. To shi yasa ne muke roko maikwanta da 'yan CEDEAO su zo su sha ma zuciyarsu ruwa. Saboda haka su nema hanyar da za a nema a tattauna a ganin da sulhu zai hito yahi da yi da ƙarfin soji. Mun riga mun zan ɗaya. Abin da ya shahi Niger ya shahi Nigeria. Niger da Nigeria Hassan da Hussein ne. Kawai dai nasaru ne sun ka zo sun ka raba shi dai. Al'adun mu ɗaya, addinin mu ɗaya, komai namu dai iri guda ne. To kenan takunkumi da an sa takunkumi dai ka san dai komai zai haike sama. Abin da ake sayar da jika 10 sa sayar da shi 15. Kenan kagan dai an takura ma mutane kenan.
Tijjani Aike kenan, kakakin wato 'yan ƙasashen ECOWAS mazauna jamhuriyar Nijar kenan. A ɗaya ɓangaren kuma, ƙasar Amurka ta bakin ma'aikatan harkokin wajenta ta buƙaci ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta da ba su da wani cikakken aiki mai inganci a ofishin jakadancin ƙasar ta Amurka da ke birnin Mai da su gaggauta ficewa daga ƙasar kuma tare da iyalansu. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta farfaɗo da wato matatun man fetur ɗin ƙasar domin samar da sassauci da yanzu haka ke ci gaba da wato wahalar da al'ummar ƙasar bayan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta cire tallafin man fetur. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne a yayin da take zanga-zangar Allah wadda da tsadar rayuwar da ke ci gaba da addabar al'ummar ƙasar da kuma cire tallafin ya jawo. Abayo Nuhu Toro, sakataren janar na ƙungiyar ƙwadago ta TUC, ya yi tsokaci.
Abu ne da yake ci mana tuwo a ƙwarya, domin bayan da za a yi a ce muna tace fetur a Najeriya kuma mu ta da tsada. Allah ce albarkaci ƙasar nan da man fetur. Ba daidai ba ne shugabanninmu su samu muna shan wahala, muna shan bakar raɗaɗi wanda ya kai har ga Ba ma a karkara ba, a cikin biranen ba su iya cin abinci sau uku a rana. Kaga wannan ba adalci ba ne. Kuma idan an tace man nan a gida, ina son tabbatar maka da cewa ƙasashen waje da ba su da mai za su zo su sayi mai a Najeriya. Tattalin arzikinmu za ta bunƙasa. Tace mai a gida zai ƙirƙiro ayyuka wa yara da suke ta garari akan tituna ba su da aiki. Kaga mu za mu amfana. Sannan mun jawo hankalin shugaba Tinubu da cewa ya gaggauta yadda shirin sai na ƙara kuɗin makarantu. A ƙungiyar ƙwadago TUC ba ta amince da shi ba, kuma ba mu amince da shi ba. Sannan mun sake jawowa hankalin gwamnati da cewa ƙungiyar ƙwadago ta TUC ba ta yarda da wani tsarin kuɗin lantarki a Najeriya ba.
Sakataren wato ƙungiyar TUC a Najeriya a Bayinu Hutor kenan. Wata kotu a ƙasar Kenya ta dakatar da matakin da shugaban ƙasar William Ruto ya daga wato ya gabatar na cire haramci kan saren itatuwa, inda ta bayyana cewa sam ba a yarda ba. Ahmad Abba na ɗauke da rahoto.
A wannan Larabar ce kotun muhalli ta ƙasar Kenya ta yi umarnin dakatarwar kwanaki 14 kan sokewar da shugaba William Ruto ya yi ga dokar hana sare itatuwa da aka bullo da ita tun a shekarar 2018 domin kare gandayen dazukan ƙasar da kuma daƙile ɓacewar dangogin wasu itatuwa cikin sauri. A lokacin da yake ɗage haramcin a watan Yulin wannan shekara, shugaba Ruto ya ce matakin zai samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasar, kuma wauta ce a bar manyan bishiyoyi suna ruɓewa alhali ana shigo da katako daga ƙasashen waje. Ƙungiyar lauyoyin Kenya ta ƙalubalanci matakin a gaban kotu, tana mai cewa gwamnati bata dubi ɗage haramcin ta fuskar illar haka a kimiyyance ba, ko kuma tuntubar al'umma kan tasirinta. A hukuncin da ta yanke mai kwanan wata 1 ga watan Agusta, kotun ta kuma bayar da umarnin dakatar da gwamnati daga ba da lasisin sare itatuwan katako. Wannan dakatarwar ta kwanaki 14 ne, wato har zuwa lokacin da za a ci gaba da sauraron ƙara kan wannan batu.
Akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu bayan da wani kwale-kwale ya nutse a gabar ruwan kogin Victoria da ke ƙasar Uganda a jiya Laraba. Rundunar 'yan sandan Uganda ta bayyana ceto mutane tara a yayin da take ci gaba da neman sauran. Majiyar ta bayyana jirgin ruwan da ke dakon wato kayayyaki da suka hada da kayan abinci, ɗanyu, kifi da dai gawayi da dai makamantan haka na ɗauke ne da kimanin fasinjoji 34 a yayin da ya cimma wannan haɗari. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa rikicin da ke faruwa a ƙasar Sudan ya kamata ya zama izina ko darasi ga ƙasar Sudan ta Kudu, inda ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta yi ƙoƙarin ganin ta shirya sahihin zaɓe a wannan ƙasa. Tun bayan samun 'yancin kan ƙasar shekara ta 2011, wato 'yar jinjirar ƙasar a duniya ke fama da rikice-rikice kala-kala da suka hada da yaƙin basasar tsawon shekaru 5 da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 400,000. Magabata ko kuma masu gabatar da ƙara sun tuhumi tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifin yunkurin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020 domin ci gaba da zama kan karagar mulki, domin wato abin da suka bayyana da yunkurin haifar da cikas ga ginshiƙan demokradiyya ta wannan ƙasar ta Amurka. Yanzu haka dai, kamar yadda watakila aka ji a cikin labaranmu, wato sakamakon takunkuman da ƙungiyar gamayyar kuɗi ta ƙasashe masu amfani da kuɗaɗen sefa UEMOA ta saka a yankin yammacin Afirka kenan, ta saka wa jamhuriyar Nijar sanadiyar juyin mulkin soja, ya fara jawo ƙarancin kuɗaɗe a bankunan ƙasar, inda aka bayyana cewa ana samun cinkoso a bankuna kuma kuɗaɗe sun fara karanci ga jama'a. To domin sanin dalilin samun ƙarancin kuɗin da wuri haka, na tattauna da Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo, masani tattalin arziki a tsangayar tattalin arziki da ke jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo a Maraɗi, cibiyar hada-hadar tattalin arzikin ta jamhuriyar Nijar, wanda ya bayyana dalilin kamar haka. Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo, gashi dai za a iya cewa jamhuriyar Nijar an shiga ƙarancin kuɗi bayan takunkuman da bankin ƙasashen da ke amfani da kuɗin bai ɗaya na yankin yammacin Afirka UEMOA, ma'ana kuɗaɗen sefa, ya saka wa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulki. Yaya lamarin yake tafiya ganin cewa nan take an shiga cikin irin wannan matsala?
An waye gari da mutane na iya takunkumi wanda aka kira an samu ƙasar jamhuriyar Nijar. Saboda abubuwa da yawa suke sa karamcin kuɗi.
Na ɗaya, idan hanyoyi na shiga kuɗin suka rage, dole na a samu karamcin kuɗi, ko kuma idan aka samu tsaiko a cikin hanyoyin hada-hada ko zirganiyar kuɗi, nan ma ana samun karamcin kuɗi ga hannun mutane. Yanzu misali, in kun ɗauki da kuɗi suke zirganiya, da kwai Central Bank ta ƙasashen UEMOA ce wata shahi ƙasashe kusan takwas, wadda ita ke kula da duk abin da ya shahi zirga-zirgar kuɗi. To ita kuma take ba bankuna na kasuwanci, kuma bankunan kasuwanci su ba mutane ɗaiɗaiku. To da yake ita Central Bank ga BCEAO ta takaita kuɗin da take hiddawa, to shi ya kawo wannan tsaiko. Ko da kana da kuɗi a banki, da yake takaita yawan kuɗin da mutum ke hidda a cikin banki, to sai ka gani mutum kana son ka biya bukatu da kuɗi, amma ba ka iya hiddo abin da kake iya buƙata. Sanin kwane kuma kai bukatunka sun shahi bukatun wani. Misali, kai ɗan kasuwa ne, kana so ka hiddo kuɗi ka je kasuwa ka sau haja. To in ba ka da isasshen kuɗi, hajar ba za ka sayan ta yadda kake buƙata ba. Shi kuma wancan mai hajar, shi ma an kawo mashi na kafa saboda shina da abun saidawa, amma kuma bai iya saida shi saboda mutane ba su da kuɗi za su
To wannan karan kawai aka samu irin wannan al'amari ya zama ruwan dare sakamakon kamari da ya kan takunkumi. Shin wani irin yanayi kake gani zai ƙara jefa jamhuriyar Nijar da al'ummarta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci?
Ne waɗanda kullum da yawan su hannu baka hannu aku shine ake rayuwa. Kullum sai an hita ne a samu abin da za a ci. To ka gani, idan kai mai ɗan ƙaramin ƙarhi sai ka hita ne ka yi sana'a ka samo abin da za ka zo ka ci a gidanka. To kuma ya kasance wanda zai amfani da wannan abubuwan naka ko kasuwanci na ko sana'a taka, shi bai da kuɗin da zai iya saye ko yi amfani da wannan abun naka. Kenan kaga za a samu naƙasu sosai wajen tafiyar da rayuwa. Mutane sai sun ɗan ji jiki sosai kamin abubuwa su warware.
To, Dokta, me yasa kake ganin wannan al'amari ya yi gaugawa da sauri haka an shiga cikin irin wannan matsala?
Abin da ya ƙara ta'azzara abin, fargaba da rashin sanin tabbas abin da zai faruwa, duk shi ya kawo wannan abu. Ai da kwai abubuwa da yawa waɗanda bai kamata a ce sun shiga matsi ba tun yanzu, tun da kafin kuma har yanzu ba su fara aiki ba ga dangana. Amma saboda wannan fargaba ta mutane ba su san abin da zai kasancewa ba, sai su ɗauki matakai wanda suke kawo maki ga sauran ɗaiɗaikun al'umma.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske Dr. Nuhu Salihu Jangwarzo. Ina tuni malami kake a jami'ar Ɗan Dikko Ɗan Kulodo da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To ni ma na gode. Na gode.
Bayan share tsawon makonni tana barazana, daga ƙarshe dai ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a biranen ƙasar domin bayyana rashin amincewa da janye tallafin mai wanda ya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi. Wasu daga cikin jerin bukatun da suka miƙa wa majalisun ƙasar, shugabannin ma'aikatan sun buƙaci gwamnati da gaggauta gyara matatan mai na ƙasar, sannan a jingine batun ƙarin kuɗin makaranta da gwamnati ta sanar. Shin anya wannan zanga-zanga za ta sa gwamnati ta saurari bukatun al'umma? Me ya kamata gwamnatin Bola Tinubu ta yi domin sulhuntawa da ƙungiyoyin ma'aikatan? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook. Sai mun ji daga gare ku.
Tun bayan janye tallafin man fetur, 'yan Najeriya da dama suka shiga cikin wani yanayi, musamman masu ababen hawa da farashin mai ya yi musu katutu. A wasu sassan ƙasar, masu motoci sun yanke shawarar sayar da ababen hawansu wajen maye gurbinsu da babura ko keke. Wakilinmu da ke Bauchin Najeriya, Ibrahim Malam Goje, ya duba mana yadda lamarin yake a can, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yayin da na ziyarci wasu garejojin gyaran mota a cikin garin Bauchi, na ga motocin da aka liƙa musu alamar sayarwa waɗanda a 'yan makonnin baya masu su ke amfani da su. Bayanan da na samu na nuni da cewa saboda rashin samun aiki ta kai ga yanzu wasu bakaniken motocin ba sa iya ciyar da iyalansu yadda ya kamata. Injiniya Abdullahi Buba, wani babban bakanike a nan Bauchi, na daga cikin masu irin wannan kuka.
Har ga Allah abin ya shafi mutane yadda ba ka tsammani. Farko ma shi mai kawo maka ma bai samu balle ya kawo maka. Kuma ta yadda kake da basira kenan. Ka gani ba mafita. Abin ya shafa duk yadda baka tsammani, ga karin abinci.
Ana cewa waɗanda suke kawo muku gyaran motar ma suna sai da motocin nasu.
Kwarai kuwa, yanzu sun koma mashin, mai mashin kuma ya koma keke. Abin hawan hawa ne yadda baka tsammani.
To ya shafi rayuwar ku tunda ko a jikin wannan sana'a kuka dogara?
Ai rayuwan kam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya canja yadda baka tsammani. Yanzu sabon rayuwa ne muka shiga ciki.
Mafi yawan manyan titunan cikin garin Bauchi a yanzu babu motoci kamar da. Hasali ma babura da kekuna na neman fin motoci yawa akan titunan sakamakon yadda jama'a suka nema wa kansu sauƙi. Malam Abdulbasid Adamu, wani mai motar hawa, Ya ce tuni ya sayar da ita ya koma babur, sauran kuɗin kuma ya sayi abinci wa iyalansa.
Dole ce ta saka ma ni dai na haƙura ma da motar.
Kake nufi da me kake nufi da ka haƙura?
Na haƙura saboda hidimar rayuwar ta yi yawa. Za ka ji da sayan mai ne yanzu ko kuma da abin da za ka rinka hidima a gidanka. Mai ya riga ya yi tsada, so za ka ɗan nemi abin da za ka iya amfani da shi ne na yau da kullum saboda ka rinka ɗan rage wanda ka samu ka ci gaba da kula da iyalanka. Shi yasa na nemi babur ɗina saboda in rinka amfani da shi, ko ba komai ya rage mun kuɗaɗen da nake kashewa.
Shi kuwa Bashir Audu Bako, wani mai motar da yanzu ya koma taka sayyada, ya ce baya da wani zaɓi face yin hakan.
To dole muka sai da ababen hawa, muka zama cewa bamu da wani madogaro sai haka, wani ma biya uku aka maka ka dawo tafiyan kafa. Wasu kuma wanda suka rage tsayi ne su ƙara faɗi, sun sai da mota ne suka sayi babur.
Haka zancen yake a wajen masu gidajen mai, kamar da Hauwa Adamu, wata mai sayar da mai a ɗaya daga cikin gidajen mai a nan Bauchi, ke tabbatar da cewa cinikinsu ya yi matuƙar raguwa.
Gaskiya a yanzu cinikin da ake yi a yanzu da na da gaskiya ba ɗaya bane. Nan za ka gani waje a cikin motoci da mashina da keke napep, abin hawa dai sun cika gidan mai da ana zuwa siya, amma yanzu sai mutum ya wuni kwata-kwata bai wuce ka ga mashinan da za su zo ba su kai na da yawa ba, sannan kuma motocin masu sai ka ga ɗaɗɗaya ne suke zuwa.
Tun bayan janye tallafin mai da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, 'yan Najeriya na ci gaba da zaman jiran ganin matakan rage raɗaɗin da ya yi alƙawarin aiwatarwa don samar musu da sauƙin rayuwa. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
Akan shiga kunya ma saboda kuɗi.
An gaida Ibrahim Malam Goje daga Bauchin Najeriya. Wannan hali da aka shiga dai bai tsaya iya Bauchi ba. Bangaren sufuri a sassa daban-daban na Najeriya na jin jiki. A birnin Legas, cibiyar kasuwancin ƙasar, wanda ya yi ƙaurin suna wajen cunkoson ababen hawa. Yanzu haka za a iya cewa an samu raguwa sosai a manyan titunan birnin, yayin da ake ganin jama'a na tattaki a gefen hanyoyi domin gudanar da harkokinsu na yau da kullum, duk saboda tsadar man fetur. Abdullahi Lawan Muhammad wani dillalin motoci ne a birnin da Lagos. Ya ce halin da ake ciki yanzu a Najeriya sai dai addu'a.
A yanayin rayuwar da muke ciki yanzu, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwan sai a hankali. Gashi muka samu sabon gwamnati, ko da za mu samu wani alfarma babu. Shi da ya hau mulki ya cire mana subsidy. A sadarwa mai lita ɗaya yanzu ana saya a Lagos kusan 600. Arewacin Najeriya akwai inda za ka sayan mai 650, kusan 700. Ya ka ga rayuwar nan. Mutane sai su zo ofis, kowa yana ta kallon juna, hadarin kaji. Ya jama'a aka gani. Za a zama sati ɗaya ba a sai da mota ba. Kowa yana ta kallon juna, a wuni a tashi a tafi gida. Abun da dai sai dai du'a'i.
Shi ma Mahmud Ibrahim, duk dai mai saye da